Assalamu alaikum wa rahmatullah. Ku yi haƙuri ‘yan uwa, ku nutsu, ku saurare mu. Ƙasanmu cikin haɗari take, kuma ya kamata mu nutsu mu saurara don mu gane haɗarin nan kuma ya zan mu kiyaye. Farko dai, assalamu alaikum wa rahmatullah. Ƙasanmu Nijar, kafin mu yi magana haɗarin da ƙasarmu take ciki, kuma su wane ne suke yaƙan mu, kuma a sababin mene ne yasa ake mana wannan yaƙin, sai mu tambayi kanmu tambaya guda. A cikin tarihin ƙasarmu Nijar gaba ɗaya, kuma musamman ma ƙasashenmu mu ma na AES, na Mali, Burkina kin da mu Nijar kin. Kun gani a tarihi in kun karanta ko kun taɓa jin labari yanda aka tunkari ƙasarmu da ta'addanci? Kun taɓa ganin kaman yanda aka sa ƙasarmu gaba kamar yadda aka samu a yau a cikin tarihin da yake wucewa? Su wane ne suke yaƙan mu? Menene yasa ta'addancin nan an yi multipliyan shi fiye da lokacin baya a yanzun nan? Menene yasa mutane suke so su yaƙi ƙasarmu, ƙasarmu ta faɗi? Kuma su wane ne ma suke yaƙen ƙasar nan tamu? Mu dukanmu mun san amsan shine a'a. To cikin haɗari na farko da ƙasarmu da take shine kullum muke maimaita muku ‘yan uwa na cewa mu diba ƙasar Syria, mu diba ƙasar Libya, mu diba ƙasashe irin su Yemen, mu diba ƙasa kamar Somalia wanda fiye da shekara 30 har yanzu sun kasa zaman lafiya. Mu diba Sudan. Wayannan ƙasashe ne wanda suka yi wani lokaci suna zaman lafiya, suna da arzikinsu, amma aka sa su gaba ake so sai sun faɗi. Sai mu dawo ƙasarmu Niger da ƙasashenmu na AES. Sababin da ya sa kuma Niger da ƙasashen AES kaman samun ‘yancin kai, kamar arziki. A sababi ne na cewa kam a yanzun nan ƙasashenmu mun tashi mun ce arzikinmu muke so ya zamanto namu ne na kanmu, da Faransan ko daga Turawan. Muka ce ban mu buƙatan yanzu Turawa ko kamfanoni wanda za su zamna a ƙasarmu ba tare da suna amfanan mu ba. Muka ce ba mu yarda da ‘yancin kai da ya huce wanda a takarda ne, ba ‘yancin kai ba ne na kirki. Muka ce ba mu yarda da wani kamfani ko kuma wata kwantara da ake sinyanta wanda bata amfana ƙasashenmu. Muka ce ba mu yarda ba da ma'adaninmu a riƙa kwasar shi yana gyara wasu ƙasashe, ba mu bai gyara ƙasashenmu. Muka ce muna so mu gyara ƙasarmu. Muka kalli ƙasashen Turawa yanda suke cin gaba da yawansu da arzikinmu wanda ya ba su energy, amma sai ku diba ƙasashenmu. Ka kalli Burkina, ka kalli Mali, ka kalli ƙasashen kaman ƙauyuka, ka kalli capital kinmu Niamey, ina ma kuma ga sauran garuruwa, wuri ne kaman ƙauyuka a bushe, babu wani ci gaba, ba hanya, ba karatu, ba likita, babu wani gini wanda zai burge ka. Muka ce to mu ma yanzu lokaci ne da yayi muna so mu gyara ƙasashenmu da arzikinmu kuma mu da kanmu. To shi kuma ‘yancin kai ba zai taɓa yiwuwa ba cikin sanyi. Ƙasashen nan da suka ci gaba a yau, ko ita kanta Faransan, ko China, ko Rasha, ko Amurka. Kuma ku ɗauki babban misali yau ƙasar Iran. Wa'innan ƙasashe ne wanda suka tashi da ƙarhin yaƙi da ƙarhin bindiga suka ƙwato ma kansu ‘yancin kai, gashi nan har yau Iran tana yi. Duk ƙasan da aka bata ‘yancin kai cikin sauƙi, cikin sinye a takarda, a ce kawai an baku ‘yancin kai, mu tabbatar da cewa wannan ƙarya ne, kuma tabbacin gaskiya shine gashi nan ƙasashenmu duka 1960 da aka bamu ‘yancin kai ƙarya ne, ba ‘yancin kai ba ne na kirki. Shugabanni ake zaɓa mana, ko mun je mun yi zaɓe, zaɓa mana ake wasu shugabanni daban su zo. Ku diba ƙasashen Larabawa Gulf, yau Iran sai wadda ta ga dama Iran take bugawa, ko kuma sai wanda ta ga dama Iran take yi marahama. Wa'innan ƙasashen su Dubai, su Kuwait, su Qatar, su Oman, mun yi tsammanin ƙasa ne wanda suna da zaman lafiya, kuma cewa suna da ‘yancin kai, suna da ci gaba, suna da kariyan Turawa. Amma mun gani duk da cewa manyan-manyan wuraren zaman sojawan Amurka a cikin wayannan ƙasashen, Amurka ta kasa kare su daga bama-baman Iran a sababin na cewa ba su da ‘yancin kai na kansu, dogaro suka yi. To su wane ne suke yaƙan mu a wannan tafiya? Masu yaƙan mu, banda ita Faransa da Turawan da muka amshe musu arziki, wanda suka yi haɗarin su ne 'yan cikinmu, 'yan uwanmu, wanda 'yan Nijar ne ko 'yan Burkina ko 'yan Mali ne ko wasu 'yan Afirka wanda sun san gidanmu ciki da waje, sun amfana da ƙasan. Amma yanzu da amfanin da suka samu da cewa ba su ne suke mulki ba, sai suka sha takobin na cewa sai sun ga ƙasar nan ta faɗi. Abun mamaki ne a ce wanda suka amfana da ƙasan yau su ne suke yaƙarta, su ne suka haɗa baki da Turawan da ba su son mu, Turawan da mu taɓa haɗa komi da su ba, ko na jini ko na al'adu.
Ko na addini ko ma na amfana, amma kuma wasu 'yan cikinmu lalatattu, gurɓatattu, don son rai, don son zuciya, don ƙiyayya da ƙasa, wanda su ƙasar ma ta ƙone ba ta dame su ba, sai suka je suka haɗa baki da Turawa suke yaƙan mu. Kuma wannan abu ne mai matuƙar haɗari, tunda da ɗan cikin gida ake cin yaƙi, kuma yanzu 'yan gidan ne suka je yanzu suna haɗa baki da maƙiyanmu. Cikin haɗarin kenan da muke, kuma da ya kamata mu san su kuma mu gane, kuma kun san su, ba sai mun gaya muku su ba. A cikin tarihin ƙasashen America Latin, akwai wani shugaba shi ma da ya tashi da irin wannan tunanin namu na ƙasashen AES, na cewa arzikin shi yake so ya yi ma ƙasan shi amfani. Venezuela, kamar yadda kuka sani, shekara da shekaru suka bi bayan Venezuela ake ƙuntata ma 'yan ƙasa, 'yan ƙwaya, 'yan mujirmanci, 'yan kidnapping, babu abin da aka bari. Har daga baya sai muka gani sai da Amurka ta samu wasu suka ci amanan shi wannan Maduro, yanzu gashi nan an ɗauke shi. Venezuela girgizan ƙasa aka yi 'yan watannin da suka wuce, suna buƙatan kuɗi, kuɗinsu na petrol in an saida Amurka yake zuwa, kuɗinsu na zinariya suna da ton fiye da 36 aka ce a bankin Ingila kaɗai, abin da ya huce dala biliyan 5, an ƙi a ba su, an ba su suna nan suna wahala, fiye da mutum 2,000 ya mutu, sun kasa su kama musu. Wancan shi kuma ƙasan wanda shugaban ƙasan ya so ya sama ma ƙasan shi 'yancin kai, sai Turawa suka yi wata strategy ɗaya a ƙumtatawa, ba su yaƙe shi ba, ba su aiko mishi 'yan ta'adda ba, amma sai a ƙumtata ma 'yan ƙasa ta economy, babu kasuwancin da yake tafiya daidai. Kullum wahala kuke a cikin tafiyan ku, an hana ku ku yi mu'amala da ƙasashe ba don bukwa so ba, a'a, kullum an ɗaɗɗarme ku. Yau in kun diba ƙasashen mu na AES, ƙasashen da muke mu'amala da su a gaskiyance Rasha, China, Turkiya, sai wasu sauran ƙasashe na kusan mu, amma su Turawan suna aiki da kowane wuri, ko Majalisar Ɗinkin Duniya, ko wasu kotuttuka a ƙasar Majalisar Duniya, ko ƙasashe na kusan mu, da a ƙuntata mana sababin wannan ta'adan da ake yi mana gaba ɗaya. Ana so ne sai mun kai wani lokaci, wani lokaci wanda zan mu kama kanmu mu ce kai, ashe gwamma 'yan demokarasiya da sojawan nan, dan an ƙuntata mana, an nuna mana cewa komai ba zai tafi ba idan ba demokarasiyan muka je ba. Shine abun da ake yi ma sauran ƙasashe, shine abun da a tarihi aka yi ma ƙasashe, amma ƙasashen da suka yi jimuri suka tsaya, wannan daurin mu mu 'yan ƙasa. To a nan shine ya kamata 'yan uwa mu lura mu gane ga haɗarin da ƙasarmu da take ciki. Kenan namu ne 'yan ƙasa mu san da cewa wahalan nan sai mun ci gaba da yin ta, kuma samun 'yancin kai ba zai samu ba a shekara 3, ba zai samu a shekara 5 ba, ba zai samu a shekara 10 ba. Sai mun tashi da kanmu mun kama, dan bayan shekara 15, 20, ko bayan ranmu ne, ya zamanto cewa yau gwagwarmayan da muke da kayan bindigan, ko ta social media, ko ta ba da labarin, ko kuma ƙoƙarin da muke a cikin ƙasa, gwagwarmaya ce wanda ɗiyanmu da jikokinmu za su gode mana, kamar yadda manyan ƙasashe mun gani na cewa yau duka wahalan da suka yi. Ƙasar Algeria a kusan mu, wanda mu duka mun yarda da cewa ƙasa ce ta ci gaba, taken da suke ma ƙasansu suna kiranta ƙasan miliyon shahid, miliyon wanda suka ba da ransu a yaƙi da suka yi na samu 'yancin kansu su da Faransa. Kenan mu tashi mu kama don mu kare wannan haɗarin da ƙasarmu da take ciki, mu nisanci kuma yaɗa labarai daga wa'innan gurɓatattun maƙiyan ƙasar namu. Allah ya kawo mana tsaro, Allah ya sa mu duka mu tashi mu waye don mu kama mu gyara ƙasarmu. Allah ya kama mana insha Allah. Allah ya sa mu dace.